Tsarin ƙirga jama'a tsari ne wanda tuni addinin Musulunci ya zo da shi kuma ya bayanin shi. Don haka tsare-tsaren hukumomin ko hukumar ƙidayar jama'a da gidaje ta ƙasa a mahangar addinin Musulunci abu ne mai kyau, abu ne mai tushe, mai asali. Kuma wannan tsari na nufin ƙididdiga duk bayan shekara 5 ko bayan shekara 10. Ƙasashe sun tafi akan haka. Duk bayan shekara 5 za a ƙirga adadin jama'a mazauna ƙasa da ma baƙi da suka zo cikin ƙasar, domin a gano alƙalumman yawan mutane, a kuma gano alƙalumman yawan gidaje da wuraren zama da wuraren hada-hada da kasuwanci, domin a yi rayuwa tsari, saboda mutane kullum ƙaruwa suke ta yi. To tsarin da aka yi shekarun da suka gabata ba zai yi daidai da tsarin waɗannan shekaru da za a fuskanta ba. Ko kai idan ka yi aure kuna ku biyu, tsarin cefananka zai zama daban. Da kun zama ku uku, tsarin dole ya ƙaru. Ku huɗu, ku biyar, ku shidda. Da haka kowane magidanci ya san cewa lalle tsarin ƙidaya tsari ne wanda yake kyautata rayuwa, yake inganta ta, yake sa kuma a more mata. Da tun daga gidanka za ka dinga auna wannan. Kuna ƙaruwa, cefananku yana ƙaruwa. Kuna ƙaruwa, kuɗin da kuke kashewa kuke tasarrufi suna ƙaruwa. Da haka magidanci sai ga yana tattali, yana tsari. In ɗan albashi ne, sai ma kansa tsari na cefane, tsari na lafiya, tsari na kuɗin makaranta, tsari na samar da tsaro, tsari na samar da ingantaccen wurin zama. Tun yana da buƙatuwa ga ɗaki ɗaya a gidansa, har ya koma yana da buƙatuwa da ɗakuna biyu. Tafiya ce tafiya uku, haka dai. To haka tsare-tsaren hukumar ƙidaya ta ƙasa a ko'ina a duniya ana yin sa ne don maslahar 'yan ƙasa. Shi yasa duk bayan shekara 5 ko bayan shekara 10 sai a buƙaci yin ƙidaya, domin a canza kasafi, a kuma tsara kasafi, a kuma tsara yadda za a kashe kasafin da aka yi. Sannan kuma a tsara samar da hanyoyi, tituna, asibitota, ɗakunan shan magani, makarantu, ma'aikatu, wuraren noma, wuraren kiwo, da kuma tsarin gidaje da ƙaruwarsu da bunƙasuwarsu da yawaita su, da yin buƙatuwar jama'a da jin daɗin 'yan ƙasa. Wannan shi ne aikin ƙidayar jama'a, kuma don wannan manufa ake aikin ƙidayar jama'a da inganta maslahar rayuwar mutane, a kyautata ta, a inganta ta, ɓangaren lafiya, ɓangaren wuraren zama, ɓangaren ilimi, ɓangaren ma'aikata, ɓangaren jami'an tsaro, da sauran ɓangarora na rayuwa. To ana tsarin ƙirga jama'a kuma a aiwatar da shi don a samu alƙalumma takamammu, a gano cewa daga shekara ta kaza zuwa shekara ta kaza adadin mutane ya ƙaru. Da haka ayyukan da gwamnati za ta yi ko take yi ko za ta samar, to dole shi ma ya ƙaru. Wannan a dunkule ita ce manufar aikin ƙidayar jama'a: a inganta wuraren zamansu, a inganta lafiyarsu da asibitocinsu, a inganta karatunsu da makarantunsu, a inganta zamantakewarsu, a kuma inganta jin daɗinsu. Yasa duk wanda ya rayu a cikinmu shekara 50 ta wuce zai ga amfanin wannan al'amari. Shekara 50 zuwa sama, duk ɗan Gusau ya san yadda kasuwar Gusau take a da, ya ga kuma yadda take yanzu, ya ga yadda aka inganta sama da da, ya ga yadda aka faɗaɗa sama da da. Haka asibitota.
Da asibiti ƙwara ɗaya muke da ita a garin nan na Gusau, kuma ta ishi mutanen garin Gusau. Amma yanzu asibiti nawa muke da ita gwamnati a garin Gusau? Adadin jama'a ne ya ƙara wannan. Haka ka duba ɓangaren makarantu, adadin ya ƙaru. Ka duba abubuwan more ma rayuwa, hasken lantarki, da gida nawa ke da wutar lantarki? Da ƙasa nawa, gari nawa yake da wutar lantarki a jihar Sokoto gaba ɗaya? Amma yanzu fa abin ya ƙaru saboda ƙaruwar jama'a. To haka duk wani abu na more ma rayuwa, da ƙidanyar jama'a, da ƙidayar jama'a, da samun alƙalumma tabbatattu ingantattu game da su, zai inganta komai na more ma rayuwa. Da haka muna da matuƙar buƙatuwa ga ƙidanya jama'a da samun alƙalumma ingantattu tabbatattu na yawan jama'a da yawan wuraren zamansu, domin ayyuka na jin daɗin jama'a da gwamnati ke samarwa su ƙara inganta su kuma ƙara yawa. ‘Yan uwa musulmi, yawan jama'a ni'ima ce, ƙarfi ne, arziki ne, ɗaukaka ce. Tun lokacin da mutane suke ƙaruwa, to lokacin arzikinsu kuma yake ƙaruwa, lokacin ƙarfinsu yake inganta, lokacin kuma suke zama barazana ga waninsu. Shi yasa Allah mai girma da ɗaukaka ya gaya mana cewa Annabi Shu'aibu ya ce ma mutanensa, wazkuru iz kuntum qalilan fakassarakum. Ku tuna lokacin da kuke ‘yan kaɗan, sai Allah ya yawaita ku. To duk lokacin da yawa ya ƙaru, arziki na ƙaruwa, ɗaukaka tana ƙaruwa, ƙarfi yana ƙaruwa. Da haka dole ne ga gwamnati ta ɗauki matakin ƙara kyautatawa, ta samar da kasafi, ta kuma ƙara shi, ta kuma tsara yadda za a kashe shi domin amfani ya kai ga kowa, na birni da na karkara, na kusa da na nesa, ma'aikaci da wanda ba ma'aikaci ba. Don haka a wannan shekara ma'aikatar ƙidaya ta ƙasa ta yi sanarwa da cewa a sabuwar shekara, a watan 3 na sabuwar shekara 2023, za a yi aikin ƙidaya jama'a a Najeriya domin ƙara inganta rayuwarsu da inganta abubuwan more ma rayuwarsu. Don haka dole ne ga 'yan ƙasa gaba ɗai mu ba wannan hukuma haɗin kai, mu taimaka musu, mu ba su gudunmawa domin cin nasarar ayyukansu. Duk wani ɗan ƙasa wajibi ne gare shi ya ba da haɗin kai ta fuskoki daban-daban. Fuska ta farko, ba da lokacinsa da na iyalansa domin a ƙididdige su, a gano yawan alƙalumansu. Ba da dama a shiga gidan shi a gano adadin ɗakuna, adadin wuraren zagayawa, adadin wuraren abinci, domin a tabbatar da gaskiyar adadin da ya faɗi haka ne. Kuma ya bayar da iyalansa gaba ɗai a ƙirƙirga su ɗaya bayan ɗaya. Ya ba da haɗin kai a shiga gidan shi a ƙirga ɗakunan gidan da wuraren zagayawar gidan da suto-suto ɗin gidan da wurin dafa abinci a cikin gidan, kicin ɗin gidan guda nawa ne, a tabbatar a ƙirga. Kuma za a yi amfani da na'ura wajen wannan aiki. To mu taimaka ma jami'an ƙirga jama'a domin su cimma nasarar ayyukansu. Sannan kuma mu zama masu gaskiya, mu faɗa musu gaskiya. Kada mu ɓoye ansar tambayar da aka yi mana. Duk abin da aka tambaye mu faɗi tsakaninmu da Allah. Domin ɓoye wani abu ta fuskar ƙari ko ragi zai iya kawo illa gare ka ga aikin hukumar. Sannan mu sani ba da haɗin kai ga hukumar ƙidaya ta ƙasa da ta jihohi gaba ɗai ɗa'a ne ga gwamnati. Ko mun sani mu ahli sunna Muna ɗa'a ga gwamnati ga duk abin da bai saba shari'ar Allah ba. Ƙidayar jama'a babu saɓon Allah a cikinta. Da haka ɗa'a ce ga gwamnati, ɗa'a ce kuma ga duk waɗanda gwamnati ta ɗora ma alhakin wannan muhimmin aiki. Sannan mu sani tushen ƙidaya jama'a ya zo a cikin addininmu. Huzaifa ibn al-Yaman, Allah ya ƙara masa yadda, ya ce wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce muna, ahsuli kam yalfizu al-islam. Allahu akbar. Domin ku gano addinin musulunci wayan addini ne. Addinin musulunci mawadacin addini ne. Addinin musulunci akwai komai a cikin shi. Ana Madina bayan hijira, sai manzo Allah ya ba da umarni ga sahabbai, ya ce a tashi a ƙidaya mani yawan waɗanda suka musulunta. Allahu akbar. Ahsuli kam yalfizu islam. Ku je ku ƙirga mani adadin mutanen da suka furta musulunci, suka furta kalmar shahada, adadin mutanen da suka musulunta. Huzaifa ya ce sai muka je aka ta ƙirga jama'a, muka ƙirga mutane a cikin birnin Madina da kewaye. Wannan hadisi na cikin Bukhari da Muslim. Domin ka gane ayyukan hukumar ƙidayar jama'a ta ƙasa da ta jihohi, tuni addinin musulunci ya riga su wannan aiki. Manzan Allah tuntuni yau sama da shekara 1400 da wani abu, annabi ba da umarnin a ƙidanye mashi adadin musulmi a cikin birnin Madina, a ƙirga mashi adadin musulmi da ke cikin Madina da kewaye. Aka ji aka yi aikin, aka kawo manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine dalili na farko akan aikin hukumar ƙidayar jama'a, wanda duk ƙasashen duniya gaba ɗaya akwai ta, ba wai a Najeriya ba ne kawai, kuma aikinta yana gudana a ko'ina a duniya. To tushen shi asalinsa addininmu na musulunci. A wannan hadisi na Huzaifa wanda Bukhari da Muslim suka rawaito. Sannan ku dubi yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam in za a tafi yaƙi, ba kai cewa za a jama'a ku yi to mu je yaƙi ba. A'a, sai an yi list ɗin mutane, sai an rubuta jama'a, mayaka, an san mutum nawa ya fita. In kuma sun dawo, a gano mutum nawa ya dawo, mutum nawa aka rasa. Wannan aiki bai da alaka da ƙidayar jama'a? Yana da shi. Har wata rana annabi yana huɗuba, sai ya ce, ya jama'a, baya halatta ga duk wanda ya imani da Allah da ranar ƙarshe, baya halatta ga duk matar ta yi imani da Allah da ranar ƙarshe ta yi tafiya ba muharrami. Sai wani mai magidanci ya tashi ya ce, ya Rasulullah, an ko riga an rubuta sunana cikin mayaka, cikin masu zuwa jihadi, amma na riga na tura mata ta aikin hajji. Saboda zan tafi aikin hajji, zan je jihadi, zan ce ita kuma tafi masu zuwa hajji, a je aikin hajji. Sai annabi ce, tashi, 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 yanzu yanzu ka bi ta. To wannan ya nuna ana list ɗin mutane, kuma hadisi na cikin Bukhari shi ma. Har wajen jihadi sai an yi list ɗin mutane, an rubuta su. Dan gashi ya ce manzo Allah an rubuta ni. Da haka harkar ƙidaya ta jama'a aiki ne mai tushe mai asali. In ka dawo zamanin Umar ibn al-Khattab, ya yi tsarin ofis inda aka rubuta sunayen waɗanda ake biya albashi duk wata. Zamanin Umar an yi haka. Alul baiti sai a ba su albashi rubin abin na alunka masu saboda yadda ake ba sauran. An gano an yi list ɗin sunayen alul baiti, duk dangin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Zamanin Umar sai da aka yi list ɗinsu. Sauran sahabbai kuma aka yi list ɗinsu wanda ake ma albashi. Haka Umar ya dinga yin dawawi, sai a yi list ɗin ma'aikatan kaza, a yi list ɗin ma'aikatan kaza, masu gudanar da kaza, a yi list ɗinsu. Da duk wayannan suna cikin dalilan da ke tabbatar da aikin hukumar ƙidaya ta ƙasa. Cewa ba sabo ba ne. Abu na ƙarshe, ‘yan uwa, ana muna barazana a ƙasar nan. Kafirai arna suna da'awar wai sun fi mu yawa. Mu masu auren mata huɗu, kaga mutum guda shi kaɗai da ɗiya 20, 30, mutum guda. Su masu auren mata ɗai ɗai. Akwai wanda ma ba su aure a cikin addininsu gaba ɗai.
Amma da sakacinmu, da rashin yadda a ƙirga mu, da rashin ba da haɗin kai kan ayyukan ƙirga jama'a, sai su ci mu da farfaganda. A yadda cewa eh, sun fi mu yawa. Naka jama'a, al'ummar musulmi, mutanen birni da ƙauye, a shekarar nan mai zuwa akan kalandar kafirai ta 2022 da 23 za a yi ƙidanyar jama'a a Najeriya. Mu ba hukumar ƙidaya haɗin kai, mu nuna mu musulmi ne, mu nuna aikin dama yana cikin addininmu, mu nuna lalle muna son ci gaba, ci gaban lafiyarmu, ci gaban iliminmu, ci gaban kasuwancinmu, ci gaban kamfanoninmu, ci gaban wuraren nomanmu. Muna kuma da sha'awar tsari kyakkyawa na zamantakewa. Ku dubi yadda muke gine-gine barkatai ba kan tsari ba a ƙasar nan, wanda ke jawo duk lokacin da wani abu ya faru da ake buƙatar tallafi, kafin a kai tallafi zuwa wurin, mutane da yawa sun halaka. Wanda idan muka ba da haɗin kai wajen tsare-tsaren birni, muka ba da haɗin kai wajen ƙirgawa, shi zai taimaka mana a giggina asibiti da duk inda ake buƙata, a samar da wurin kasuwanci inda ya dace, a samar da matsugunni inda ya dace, a samar da ilimi, a samar da tattali, sai ya zama koyaushe ana kasafi na kuɗi a ƙasa, kasafi na kuɗi a jihohi daidai da buƙatuwarmu, kuma kasafin a kashe shi da ya kamata, kuma ya kai ga duk wanda ya dace abin ya kai gare shi. Da haka ba da haɗin kai ga hukumar ƙidaya ta ƙasa da ta jihohi aiki ne babba wanda zai taimake mu, ya taimaki bayanmu, ya taimaki abin da za mu bari, ya kuma taimaki ƙasarmu, ya bunƙasa zamantakewarmu, ya bunƙasa jin daɗinmu. Allah ya datar da mu da yin ɗa'a da biyayya ga wannan hukuma, kuma hukumar Allah ya bata ƙarfin gwiwar yin aikin yadda ya kamata. Abu na ƙarshe, wajibi ne ga jami'an ƙidayar jama'a su san cewa wani aiki ne aka ba su mai mahimmanci wanda ke ɗauke da sirrin mutane. To kai jami'in ƙidayar jama'a, ka zama mai amana, ka zama mai sirri. Da idan ka zo gidana, zan gaya maka cikakken sunana, in ɗauko takardar shaidar haihuwata wadda hukumar ƙidaya ta ƙasa ta bani, cewa an haife ni shekara kaza, ranar kaza ga watan kaza, shekara kaza, in baka. Sanin lokacin da aka haife ni sirri ne wanda bai kamata ga jami'in ƙirgar jama'a ya tona wannan sirri ya gaya ma wani. Ina tuna wata rana ana ba da katin na COVID-19, alluran nan ta COVID-19, sai jami'in lafiya ke tambaya ta, "Allah gafarta malam, shekarun haihuwa, wata shekara ka haife ka?" Sai na faɗi. Wani na can gefe, sai hankalin shi ya dawo, "Yaushe aka haife malam ne?" Yana so ya san shekaru na. To da sirri ne, don mutane malamai suna cewa shekarar haihuwarka sirri ce, kamar yadda adadin iyalinka sirri ne. Matanka nawa, ba ko za ka gaya ma ko matanka nawa ba. Ɗiyanka nawa, sirri ne, ba ko za ka gaya ma ba. Kuɗinka nawa, nawa kan mallaka, nawa ka yi saving, nawa kake jujjuyawa, sirri ne, ta gaya ma kowa sai mai amana. To haka jami'in ƙirgar jama'a yana ɗauke da sirrin mutane da yawa. Ya san wani ɗan shekara kaza ne, ya san gidan shi yana ɗaki kaza, yana da ban ɗaki kaza, za a ba shi dama ma ya shiga ya ga gidan mutum. To da haka shi ma ya sani yana ɗauke da sirri, sirrin nan amana ne, ya tsare a wannan amana da aka ɗora masa. Allah ya taimake mu da tsare dukkan amanonin da aka ɗora mana. Allah ya taimaki Najeriya. Allah ya taimaki shugaban ƙasar Najeriya. Allah ya taimaki Zamfara, ya taimaki gwamnan jihar Zamfara. Allah ya taimaki gwamnonin musulmi na arewa da na kudu. Allah ka inganta Najeriya, ka inganta zaman Najeriya, ka inganta tsaro a Najeriya, ka inganta tattali a Najeriya. Ya Allah, ka inganta arzikinmu a Najeriya. Wa qumu ila salatikum yarhamukumullah.